Allah maka albarka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana kewayowar shekara. Yau gashi Allah ya sa mun sake ganin wani watan Ramadan. Yau 1 ga wannan wata mai albarka, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 23 ga watan uku, shekara ta 2023 ta miladiya. A wannan lokaci ne da za mu yi godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imarsa. Muna addu'a kan Allah ya riskar da mu watan Ramadan, gashi Allah ya amsa addu'ar mu, ya riskar da mu wannan wata mai albarka. Dole ne mu godiya ga Allah, sannan kuma mu wa'azi, mu wa'astu da waɗanda suke tare da mu bara, yanzu yau ba sa tare da mu. To haka mu ma fa wannan majalisi wataran waɗansu ne za su zauna a cikinsa, ba mu ba. Ina gani yadda duk shekara malaminmu Sheikh Muhammad Abdullah Zarban Al-Ghamidi yakan so ya tarayya da mu a cikin majalisin nan da turo da 'yan kalmomi. Yau gashi a wannan Ramadan ɗin ya zo, ba za mu sake jin wannan sauti nasa ba. Muna roƙon Allah ya jaddada rahama a gare shi, Allah ya haska kabarinsa, ya riskar da shi da babban mukami a Aljannatul Firdaus. To yayin da muke a godiya ga Allah ga wannan ni'ima, kuma muke yi ma kanmu wa'azi ga wato abinda a saurin gushewar rayuwar nan, to lokaci ne kuma da za mu ƙara tunatar da kanmu abinda duk shekara muka saba muna tunatar da kanmu na wato muhimmancin tafsirin Alkur'ani a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Ko yaushe muna maimaitawa, muna faɗa a farko cewa wannan wata na Ramadan wata ne na Alkur'ani, domin haka Allah ya sifanta shi a cikin Alkur'ani, ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan wanda aka saukar da Alkur'ani a cikinsa. Kuma ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, mun saukar da Alkur'ani a cikin dare wanda yake Lailatul Qadr, dare wanda yake na iko. Kuma ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da shi a dare mai albarka. Duk wannan ishara ne ga alaƙar watan Ramadan da Alƙur'ani.
Don haka wato darasin tafsiri a cikinsa da kuma yawan tilawarsa da yawan tadabburi a cikin ayoyinsa yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma yake da munasaba, dacewa da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya gwama tsakanin wannan wata na Ramadan da kuma Alkur'ani. Kowanne daga wannan alaƙar, ɗaya daga cikin abin da ya nuna ta bayan wannan aya ta Alkur'ani shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-siyam wal Qur'an yashfa'ani yawm al-qiyama. Da azumi da Alkur'ani suna yin ceto ranar alkiyama. Amma azumi zai ce, ya Allah, na hana shi cin abinci, wato na sa shi yunwa da rana, ka bani cetonsa. Alkur'ani kuma zai ce, na hana shi bacci da daddare, ka bani cetonsa. Saboda haka a haɗa waɗannan wato muhimman abubuwa, azumi na watan Ramadan tare da tilawa Alkur'ani da kuma kusantar Alkur'ani, yana da abu ne wanda yake wazifa ce da ta dace da kuma ya wajaba mu gode ma Allah akan Allah ya mana wannan taufiki, wanda yawa da yawa ƙasashen musulmi ba su da wannan. Da yawa ƙasashen musulmi ba su da wannan al'ada ta wato a jaddada alkawari da Alkur'ani, jaddada ahadi, jaddada alaƙa da Alkur'ani a cikin watan Ramadan, wanda wannan albarka ce mai yawa da Allah ya yi mana a wannan ƙasa da ya wajaba mu gode ma Allah, sannan kuma mu yi addu'a ga magabatanmu da suka raya wannan sunna a wannan ƙasa tamu tun daga su Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara rahama a gare su, da kuma wanda suka biyo baya na malamanmu a wannan al'umma dukkan ɓangarori, tare da saɓanin fahimta da ake da ita da manhaji da ake da shi, amma kusan dukkan ɓangarori na musulmi Ahlus sunna waɗanda suke ba shi'a ba, a nan da ma'anar wanda ba shi'a ba, wato sun ɗauki wannan manhaji na tafsirin Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Kuma wannan wato koyi ne da abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gadar mana cewa dukkan watan Ramadan yana muraja'ar Alƙur'ani tare da mala'ika Jibril, yana bitar abin da aka saukar na Alƙur'ani a cikin watan Ramadan tare da mala'ika Jibril, har a shekarar da zai bar duniya, shekarar ƙarshe tasa a rayuwar Ramadan na ƙarshe nasa, sai da ya sauka biyu tare da mala'ika Jibril, wanda ya ɗauki wannan a matsayin alama na kusantowar ajalinsa. To wannan shine ya assasa wato alaƙar musulmi da Alƙur'ani, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin wannan, yake wato kusantar Alƙur'ani kusanta ta musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Kuma da haka magabata suka ɗauko abin a bayansa, kamar yadda aka ruwaito daga ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, Qatada bin Da'amat as-Sadusi rahmatullahi alaihi, imamu ahli Basra, ɗaya daga cikin almajiran Anas ibn Malik radiyallahu anhu, cewa idan watan Ramadan yayi, Qatada yana wato fuskantar Alƙur'ani da tafsirinsa kawai. Imamu Malik shi ma haka aka ruwaito daga gare shi, idan watan Ramadan ya zo sai ya daina majalisin hadith, majalisin riwayar hadith da yake sai ya daina, majalisin fatawa da yake sai ya daina, sai ya fuskanci Alkur'ani kawai. Saboda haka kun ga wannan ya nuna abinda magabata suke na fuskanta, na wato jaddada sabunta alkawari da ahadi tare da Alkur'ani a cikin wannan wata na Ramadan. Akwai wanda kuma wannan ya haɗa wato wanda suke yi a ɗaiɗaikunsu, kamar yadda da yawansu sun kasance wato wurdinsu na Alkur'ani yana zamantowa in watan Ramadan ya yi zai zamanto daban. Wurdin da suke na Alkur'ani daban ne, kamar yadda aka na sha gaya mana kissoshin magabata, daga ciki wanda zan iya tunawa, wanda a majalisai na da duk na an faffaɗe su, amma wanda zan iya tunawa in gaya mana shine al'adar da aka ruwaito daga Yahya ibn Sa'id al-Qattan.
Amirul Mu'minin fil hadith, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, malamin Imam Ahmad ibn Hanbal kuma almajirin Imam Malik ibn Anas rahmatullahi alal jami'. Ya kasance idan watan Ramadan yayi, kullum sai ya sauke Alkur'ani sau biyu, yana saukar rana, yana saukar dare a cikin watan Ramadan. To waɗannan mutane da suka yi waɗannan, in ana faɗa za ka ji ɗin kamar yadda muka ce in. To wannan in ɗin ma'ana biyu ce, ko dai cewa a wato ta ijabi, abin mamaki, ko kuma ta cewa tab ijam, wato wane mutum. To haka ɗin ne saboda su a gaskiya Allah ya sanya albarka a lokacinsu. Allah ya sanya albarka a lokacinsu. A cikin lokacinsu sai ka ga abin da za su yi lokaci ɗan ƙanƙani sai ga sun yi abu mai yawa. To ba wani abu ba ne illa gaskiyar fuskantar su ga Allah da kuma gaskiyar da kuma ƙoƙarinsu da gaske suke yi wajen fuskantar Allah ɗin. Amma mu yanzu saboda wato rauninmu da kuma rashin gaskiyar nufinmu wajen fuskantar Allah ɗin, shi yasa ba mu da irin wannan himma. Wanda a wajibinmu shine mu rinka hangen irin waɗannan bayan Allah da suke wannan abin, dan na farko mu san cewar lalle muna buƙatar mu zage dantse, sannan kuma mu san cewa da sauranmu, don kada mu rinka ruɗuwa da kanmu, muna ujubu, muna mamaki da kanmu. Ga waɗanda suka bauta ma Allah da irin wannan bauta, muka ina muka kai wannan? Wannan ya ɗan sa mana nau'i na tawazu, na ƙasƙantar da kai, mu raina kawukanmu domin ko mu daɗa ƙara zabura, domin mu kwatanta da su. Domin a kamar yadda mawaƙi yake cewa: "Fatashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bil kirami falah." Wato ku yi kama da su ko da ba ku zamanto tamkar su ba, domin shi kama da waɗanda suke masu kammala wannan rabauta ne. Wato ka yi kama da waɗanda suke sun samu al'umma ta yi musu shaida da cewa waɗannan bayan Allah ne na gargari, to kai kama da su, kai koyi da su, ko da baka kai irin nasu ba, to wannan rabo ne. To wannan ya nuna mana a wato al'adar magabata, as-salaf da ake ta faɗa, as-salaf, as-salafu salih ko salafun salih, wato magabata nagari waɗanda suka gabace mu, wato su ne sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in da kuma walladina taba'uhum bi ihsan, da wanda suka bi su da kyakkyawan kwaikwayo. To ga abin da suka kasance a kai, ga abin da suka kasance a kai. Don haka mu jaddada ahadinmu da Alkur'ani. To ɗaya daga cikin jaddada ahadinmu da Alkur'ani shine tsayar da irin waɗannan majalisai na tafsir da kuma saukewar Alkur'ani da ake a cikin sallar tarawih, wanda ya samo al'ada tun a magabata. Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda shi ba tabi'i ba ne, ba tabi'i tabi'i ba ne, bal yana daga cikin wato ba ma cikin taba'ul atba' ba ne, tunda malamansa su ne atba'ul, wato taba'ul atba', wato karni na biyar kenan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce a zamanin su an kasance akwai waɗanda ake ajiyewa suna kiyaye wato ayoyi da masu limaman sallar tarawih suka manta ba su karanta ba, suka tsallake, suka yi tsallake kuma ba a gyara musu ba, suna karanta, suna rubuta waɗannan ayoyin, yanda in aka samu waɗansu darare sai a gaya musu, sai su sake karanta su, don ya zamanto cewa an wajen hatimar ta Alƙur'ani an cike Alƙur'anin kaf, don saboda samun albarkar yin hatimar Alƙur'ani a cikin sallah. To wannan yana daga cikin shi ma jaddada ahadi, wato da kusantar da sabunta alaƙa da Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Mutum ya saurare shi a cikin sallar tarawih, a cikin sallah, wato kuma sallar nan sallar dare wadda Allah ta'ala ya sifanta lokacin da cewa inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Sa'o'in dare su ne suka fi tsananin wato daidaito tsakanin zuciya da harshe, kuma su ne suka fi tsayar da zance, wato tasirin karatu ya fi tsanani, ya fi ƙarfi a cikin sa'o'in dare. To hikimar Allah aka hikimar Wannan hikimar Allah jalla wa'ala aka shar'anta mana yin wannan sallah da daddare. To daga cikin abin da zai sabunta mana alaƙar mu da Alƙur'ani, sauraron karatun Alƙur'ani din a cikin sallar tarawih, wanda ɗaya daga cikin ayyukan ibada ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya koya mana wannan, wato a karanta ma mutum Alƙur'ani ya saurara, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya karanta masa wani abu na Alƙur'ani, sai ya ce, "Ya Rasulallah, a aqra'u alayka wa alayka unzal? In karanta maka Alƙur'ani bayan kai aka saukar ma da Alƙur'ani?" Ya ce, "Inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ni ina so in ji Alƙur'ani daga wani na." Ya karanta masa tun daga farkon Suratul Nisa har sai da ya zo, wato har sai da ya zo kusan rubu'i, cikin tsakiyar rubu'i na huɗu, inda ya ce, "Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Hasbuk," wato dakata haka. Sai ya daga kansa, sai ya ga iya idanunsa suna kwarara da hawaye. To wannan ya nuna mana cewa shi kansa ka saurari karatun Alkur'ani ibada ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana so shi ma ya ji karatun Alkur'ani daga waninsa. To kun ga duk wannan yana daga cikin jaddada ahadi da Alkur'ani. Saboda haka, bil khulasa, fuskoki uku muke da su. Na fuska ta farko, wato mutum ya zamanto yana da wurdinsa na karatun Alkur'ani. Kadda alal aƙalla watan Ramadan kar ya wuce mutum bai yi saukar Alƙur'ani ba, daidai gwargwado abin da ya sauwaka. Kuma koyaushe mutum ya ƙara, to Allah Maɗaukakin Sarki falalarsa ba ta da iyaka. Fuska ta biyu, sauraron karatun Alƙur'ani a cikin sallar tarawih da sallar tahajjud. Ita ma wannan ibada ce wadda take sabunta alaƙa, take ƙulla danƙon wato alaƙar bawa da Alƙur'ani. Sannan kuma na uku, halartar majalis inda ake yin tafsirin Alƙur'ani domin sanin ma'anarsa da kuma buɗe ma mutum ƙofofin yin tafakkuri, yin zurfin tunani da kuma yin izina da ƙoƙarin halar wato zaƙulo darussa a cikin ayoyin Alƙur'ani, wanda wannan shine yake ƙara imani. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Wato mu'minai su ne wanda an ambaci Allah zukatansu suke cike da tsoro, suke raurawa, kuma idan aka karanta musu ayoyinsa sai ayoyin su ƙara musu imani, ko ƙira'ar ko tilawar sai ta ƙara musu imani. To wannan shine fa'idar da zai sanya mu fahimci cewar haƙiƙa watan Ramadan makaranta ce, makaranta ce da ake tsarkake mu, ake mana horo, ake mana tarbiyyar da za ta sa idan mun fito daga cikin watan Ramadan za mu fito muna masu ƙarin imani, muna masu imaninmu ya zamanto ya fi yadda muka shiga farkon wata. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkance mu da waɗannan kwanaki da waɗannan majalis waɗanda muke yi, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu mu zamanto cikin masu gode ma ni'imarsa da ya rayar da mu har muka sake ganin wannan watan Ramadan, kuma Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Kuma muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da Allah ya sa muka zo muka yi wannan watan Ramadan bayan an gama zaɓe, wanda aka ya sanya al'umma a cikin halin ɗarɗar, ba a san halin da zai kasance ba. Yau da ba don rahamar Allah ba da falalarsa da ya amintar da mu, da yanzu yanda zaɓen nan ya zamanto gab da lokacin Ramadan, inda Allah bai amintar da mu ba, da yanzu ana zaune cikin tashin hankali da yiwuwa ma irin wannan majalisi ba zai yiwu ba. Amma cikin rahamar Allah da falalarsa, Allah Maɗaukakin Sarki ya kame hannun maɓarnata, Allah ya saukar da rahama a kanmu, ya sanya masu mugun nufi ba su samu ikon zartar da mugun nufinsu ba, kuma ya sanya sanyin zuciya a cikin zukatan kowa, sawa'un wanda suka yi nasara ko wanda ba su samu nasara ba, kan wato kada su tada zaune tsaye, zaman lafiya shine yafi komai. To wannan ni'ima ce babba daga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya wajaba mu gode ma Allah jalla wa ala Sannan mu yi kyakkyawan addu'a ga jagororin wannan al'umma, tun daga kan wato shugaban ƙasa da ya tsaya kan a tsaya a yi zaɓe, a tsaya a yi zaɓe bisa adalci, da kuma gwamnoni, da kuma jami'an tsaro, da kuma shugabannin jam'iyyun siyasa su kansu, a kan yadda suka haƙurƙurtar da kansu. Dukkansu mune musu addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya rahama a cikin, ya ƙarfafa rahama a cikin zuciyarsu. Allah ya game mu da su gabaki ɗaya a cikin rahamarsa, kuma Allah ya ba mu albarkar wannan wata, Allah ya ba mu dacewa da kyawawan ayyuka, ya sanya mu cikin waɗanda yake suke yin azuminsa da tsayuwar darensa, da za su samu gafara abin da ya gabata na zunubansu gabaki ɗaya. Innahu sami'un qaribun mujibud da'awat. To, bara mun tsaya a ƙarshen, mun gama Suratul Ankabut. Saboda haka yau insha Allahu za mu tashi Suratul Rum. Ita ce inda za mu tashi a tafsirin wannan shekara. Wannan shine majalisinmu na farko a wannan sura mai albarka. Bismillah ar-Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله، ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na'am. Suratul Rum, wannan sura haka sunanta yake. Suratul Rum, tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka ambace ta, kuma tana daga cikin surorin da ba a yi saɓani ba wajen sunanta, ba ta da wani suna in ba wannan suna ba. A hadith ɗin da Imam Ahmad ya ruwaito, cewa an rajulin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar asuba, sai ya karanta Ar-Rum a cikinta. To kaga sai sahabin ya ce sai ya karanta Suratul Rum a cikin sallar asuba, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai bayan an yi sallah sai ya ce an sanya ni wahami a cikin karatu. Ya ce to daga cikinku fa inna aqwaman minkum yusalluna ma'ana la yuhsinuna alwudu. Akwai waɗansu da suke sallah tare da mu ba sa kyautata yin alwala. Faman shahida salata ma'ana falyuhsinil wudu. Wanda duk yayi sallah tare da mu ya kyautata alwala. Wanda yake nuna cewa wato rashin kyautata alwala daga wajen mamu takan yi tasiri akan wato akan kira'an liman. To wannan ashahid a nan cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya karanta Ar-Rum a ciki. Kun ga an ambace ta da wannan suna. Ar-Rum, kamar yadda muka sani su daula ce, mutane ne waɗanda suka kasance da daular su a yammacin duniya tun daga Sham har zuwa ƙasar Rum. Su kuma yawanci wato Turawa ne, jajaye ne, shi yasa ma Laraba sukan ce musu Banul Asfar, saboda su ba su da irin duhun nan, ba su da irin duhun nan na Larabawa, baki baki mai ɗan duhu duhu. Su haka zaka gansu a jajaye jajir, shi yasa akan ce musu Banul Asfar. Asalin su mutanen Yunan ne, Girikawa suka haɗu suka cakuɗu da kuma waɗansu mutane na wato a gaɓar kogin Mediterranean Da inda yanzu ƙasar Turkiya take, inda ake ce ma Anatole, suka harhaɗu suka zamanto daular Rum, wadda ta kasu kashi biyu. Akwai ta yamma wadda take da headquarter ta a birnin Rome, inda wato inda da a lokacin nan a can Papa Roma yake kafin ya koma Vatican, da kuma ɓangare na gabas wadda ake ce mata Byzantine, wadda ita kuma headquarter ta ita ce Constantinople, garin da wato ɗaya daga cikin sarakunan daular Rum, Constantine, ya gina shi, ya sa masa suna da sunansa Constantinople, wanda ita ce musulmi suka ci ta a shekara ta 1443 ƙarƙashin Muhammadu Fatih. Turkawa, daular Atrak, suka ci ta da yaƙi, suka mayar da ita garin Istanbul, shine garin Istanbul na yanzu. Ai da nan ne headquarter daular Rum ta gabas. To a daular Rum ta gabas suna da ta kai har cikin Syria, har gabar ƙasashen Hijaz, zuwa wajen da ake ce ma Adriat da Busra a ƙasar a cikin Jordan na yanzu. To sarkinsu shine Hirakl, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura masa takarda ya kira shi zuwa ga musulunci, ila Hirakl azimin Rum, wato shugaban Rumawa. To watakila za mu mamakin ya aka yi har suka samu wannan kima aka ambaci sunansu a cikin Alkur'ani, har aka ambaci sura da sunansu. To wannan ba wani abu bane illa ishara ga cewa su kansu kafirai wajen alaƙar musulmi da su ba alaƙa ce ta bai ɗaya ba. Akwai wanda kafircinsu ya fi sauƙi bisa kafircin waɗansu. Kuma saboda sarkinsu yayin da aka kai masa wasiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya girmama wanda suka kawo wasiƙar, ya karanta ta, har ma ya yi niyyar shiga addinin musulunci. Saɓanin Farisawa, wanda su da aka kai musu wasiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sarkinsu Kisra sai ya yayyaga ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yayyaga mulkinsa kamar yadda ya yayyaga ta. Shi yasa tun da daular su ta faɗi bata sake tashi ba. Daular Farisa ba, daular Sasaniya bata sake tashi ba tun da ta faɗi. To albarkar karrama wasiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi, kun ga yadda Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye musu daraja. Saboda haka yanzu waɗannan jikokinsu na yanzu, kamar ƙasar irin su Faransa da Denmark da sauransu, da suke cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da sannu su ma za su zamanto kamar daular Farisa. Waɗanda kuma suka kiyaye daɗaɗɗen alƙamari na darajta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rashin tozarta sha'aninsa da rashin wulaƙanci gare shi da zaginsa, to su kuma Allah zai kiyaye musu karamarsu kamar yadda Allah ya kiyaye musu karamarsu, har Allah ya kiyaye ambatonsu, ake ambaton sura a cikin Alƙur'ani da su, aka ambaci sura ta Alƙur'ani da sunansu. To wannan sura bittifaqin malamai sura ce da aka saukar da ita a Makka, kuma a tartibinta ana cewa an saukar da ita bayan suratul Inshiqaq, wanda wannan yana daga cikin ijtihadin malaman tafsiri da suke yi a malaman asbabun nuzul, amma babu nassi akan lokacin da aka saukar da ita. Sai dai kusan dukkan malamai sun yi ittifaki cewa a Makka aka saukar da surar. Mawdu'in wannan sura shine wato tabbatar da mu'jizar Alƙur'ani, tabbatar da mu'jiza ta Alƙur'ani da cewa Alƙur'ani wato zancen Allah ne jalla wa'ala, da kuma tabbatar da hikimar halitta, da kuma nuna a matsayin wato a matsayin nasara cewa daga Allah kaɗai take, kuma tana zuwa ne da abin da Allah maɗaukakin sarki dama can yana cikin ƙaddararsa, da kuma cewa asbab ba su ne za su kawo nasara ba, da kuma bayyana dalilan kaɗaituwar Allah jalla wa'ala, da kuma gaskiyar tashin alkiyama, Da sifanta tashin alkiyama da sifofi daban-daban don a kusantar da ita a cikin zukata, a san yadda tashin alkiyama take. Tunda a wannan surar aka ambaci tashin alkiyama da sifofi har guda uku. Wa yawma taqumu as-sa'atu yublisul mujrimun, wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqun, wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrim, wa yawma taqumu as-sa'atu, wa yawma taqumu as-sa'atu, wa yawma taqumu as-sa'atu, a can ƙarshen surar, yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun, wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Kun ga wuri uku aka sifanta ta. Saboda haka ɗaya daga cikin manyan mawdu'an wannan surar shine tabbatar da imani da tashin alkiyama. Saboda haka ta ƙunshi shika-shikan imani manya guda uku. Bayan tauhidin Allah shine na farko, da kuma dalilai akan tauhidinsa, to sai kuma tabbatar da imani da Alkur'ani da kan cewar shi gagara koyo ne, da kuma cewa babu kamarsa, da kuma tabbatar da tashin alkiyama. Sannan sanya abubuwan da kuma surar ta kunsa na wa'azi da na wato wa'azi da ake yi ma muminai, wanda yake zai rayar da zukatansu, wanda zai sanya su wato su nisanci wato saɓan Allah, cewar saɓan Allah da abin da mutane suke aikatawa shine dalilin gurɓatar duniya, bayyanar fasadi a bayan ƙasa, saboda abin da mutane suke aikatawa ne. Wannan su ne wato bisa umumi su ne mawdu'an wannan sura mai albarka. To sai mu shiga tafsirin. Allah ta'ala ya ce alif lam mim. Wannan Allah ne kaɗai ya san ma'anar waɗannan haruffa, amma suna daga cikin haruffan da suna daga cikin isharori da suke zuwa na Alƙur'ani na nuna cewa Alƙur'ani wato mu'jiza ce, wato wanda ba wanda zai iya kawo shi. Domin waɗannan haruffa haruffa ne wanda daga su ne ake harhaɗawa ake tayar da zance na Larabci. To amma ga shi ba wanda yake da iko ya haɗa irin waɗannan haruffa ya tayar da zance na Larabci wanda zai kasance tamkar Alƙur'ani, wanda zai koyi Alƙur'ani ya ce shi ma ya zo da nasa. Saboda haka wannan ya kasance yana daga cikin abin da yake nuna ijazin Alƙur'ani. Sannan Allah ya ce ghulibatir Rum, an yi galaba akan Rum, wato an yi galaba akan Rumawa, wato an ci su da yaƙi. Wannan wato abu ne wanda yake sananne, amma Allah ya faɗa ya ce an ci nasara a kansu. Maƙsudin ba shine a faɗa ba, tunda wannan sananne ne cewa an ci nasara a kansu, don haka nanatawa ba shine muhimmi ba. To yaya za a yi Alƙur'ani ya zo ya faɗa abin da kowa ya sani? A'a, wannan shimfiɗa ce na abin da zai zo baya na kan cewar a cewa wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibu. To za su ci galaba, za su yi galaba bayan galabar da aka ci a kansu. Shine maksudin wannan. Wato an ci nasara akan Rum, an yi galaba a kansu, wannan haka yake, to amma ba shine ƙarshen zancen ba. To kuma kun ga a cikin wannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya naɗe ambatan suwaye suka yi galabar a kansu. Ai wanda suka yi galaba a kansu Farisawa ne. In aka ambace su, in aka ambaci wanda suka yi galabar, za a ambaci Farisa a cikin Alkur'ani. Farisawa ba su cancanci a ambace su a cikin Alkur'ani saboda bautar mushrikai ne, masu bautar wuta. Su kan Rum ahlu kitab ne, suna bin addinin Nasara, addinin Annabi Isa suke bi. Constantine, asalin su mushrikai ne Rumawa akan addinin Girekawa, amma Constantine shine ya mayar da su zuwa addinin Kirista, suka riƙe addinin Kirista. Abun mamaki, wanda ya rubuta tarihin daular su, baturen Ingila Edward Gibbons, The Collapse and Fall of the Roman Empire, wanda ya faɗuwar daular Rome, shi abin da yake masa ciwo, ta yaya aka yi aka mayar da Rome daular Kirista? Kamata ya ƙyale ta a cikin daular ta ta bautar gunki. Shi yana alfahari da mushirikancin daular Rome, wai alfahari yake da wannan. To amma wato a shekara ta 300, a shekara ta 300 bayan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, A lokacin nan Constantine ya shiga addinin Kirista, ya mayar da daular ta zamanto daula Nasraniya. To saboda su ahlu kitab ne, shi yasa sai suka samu albarkar a ambace su, tunda su suna riƙe da littafin Allah, kuma sun fi kusa da muminai, saboda muminai suna murna akan cewar Rum nasu ne. Yayin da ake galaba a kansu sun yi baƙin ciki, shi yasa sai aka yi ishara ga wannan baƙin cikin nasu, aka ce an yi galaba akan Rum, wato abin da ya tayar muku da hankali. Su kuma mushrikai suna murna akan cewa ga su waɗanda suke bautar gumaka kamar mu sun yi nasara akan waɗanda suke cewa suna riƙe da littafin Allah. To saboda haka sai suke farin ciki. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya ambaci abin da zai zo baya na wato at-tanabbu'i, ba da labarin gaibu, domin tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma faranta rai ga muminai, cewa kada ku yi baƙin ciki, da sannu yadda aka yi nasara a kansu, su kuma za su zo su yi galaba. Fi adnal ard, an yi galaba akan Romawa a mafi kusancin ƙasa, wato da ƙasarsu, mafi kusancin ƙasa, ba a faɗi daga me take ba, kusancin daga me, saboda za a iya zuwa mafi kusancin ƙasashe da ƙasar Larabawa, ko mafi kusancin ƙasashe da ƙasar ita Rum, wato da ƙasar wato Rum. Mafi kusancin ƙasa da ƙasar Rum inda aka yi galaba a kansu ishara ne ga Aljazira. Mantikar Jazira ita ce mantikar da ke tsakanin Iraq da Sham, wanda kudancin Turkiya yake a nan wajen. Waɗansu sun ce an yi wannan yaƙin ne a Antakiya, to sai ya zamanto a cikin ita Antakiya a jazira take. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan yaƙin an yi shi ne a Adriat, tsakanin Adriat da Busra, wanda a cikin Jordan take. To nan Adriat da Busra shine mafi kusancin ƙasashen Rome da ƙasashen Larabawa da ƙasar Hijaz. To kun ga fi adnal ard, mafi kusancin ƙasashe wato da ku ƙasashen Larabawa, sai ya zamanto a Urdun, wato isha inda aka yi wannan yaƙin. Wannan yaƙin sananne ne a tarihi, wato sun daɗe daular Rum da Daular Farisa suna yaƙi da junansu, domin a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya ta kasu kashi biyu tsakanin waɗannan manya-manyan dauloli guda biyu. Daular Farisa a gabas, wadda ita ce ake ce mata da ta fara ta Farisa ta koma ta daular Sasaniya, da kuma daular Rum a yamma, ana ce mata Rum, ana ce mata Byzantiniya. Har wato a karo na ƙarshe, wanda shine ya zo da daidai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaƙoƙin ya zamanto tsakanin ita daular Byzantine da Daular Farisa Sasaniya. Amma daular Rum ta yamma, tunda ita daular Rum ɗin kamar yadda na ce muku ta kasu kashi biyu, akwai ta yamma mai headquarter a birnin Rome na Italiya, akwai kuma ta gabas mai headquarter ta a Constantinople, Constantinople. Ita ce ta gabas. To ita ce daular Byzantine, ita ce su ne suka yaƙi tare da Farisa. To ita daular Rum sarkinsu shine Kaisar, wanda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Kaisar Hiraqal. Kaisar wato laƙabinsa ne, Caesar shine laƙabin sarkin Rum, kamar yadda Fir'auna yake laƙabin sarkin a Misra, kamar yadda Kisra yake laƙabin sarkin Farisa. To su Daular Farisa sarkin su Kisra ne. To suna yawan wannan yaƙi akan yadda za su ci ƙasar Sham. To sai suka yi galaba, sai su Farisa suka yi galaba akan Rum. Shine Allah ya ambata, ya ce an ci galaba, an yi galaba akan Rumawa fi adnal ard, a mafi kusancin ƙasa. Ba a faɗi ƙasar ba saboda abu ne wanda yake sananne gare su tunda labari ya zo musu. To sai Allah ta'ala ya ce wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. To su kuma Rum bayan galabar da aka yi a kansu, sayaglibun, za su yi galaba, wato za su yi galaba akan Farisa fi bid'i sinin, a cikin 'yan tsirarun shekaru, a cikin 'yan tsirarun shekaru. Kun ga yana daga cikin wannan, yana daga cikin ba da labarin gaibu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin cewa su Rumawa da aka yi galaba a kansu za su yi galaba.
Yayin da za su yi galaba ɗin nan yaushe ne? Fi bid'i sinin, a cikin 'yan tsirarun shekaru. Albid'u a Larabci shine daga shekara 3 zuwa shekara 9. Wato ba za su wuce shekara 9 ba za su yi galaba akan Farisa. Sai Allah ta'ala ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Dukkan al'amari na Allah ne shi kaɗai. Min qablu, a gabanin a da can al'amarin nasa ne, wa min ba'd, da kuma a nan gaba ma al'amari na Allah ne gabaki ɗaya. Wato al'amarin nasara na Allah ne, wato dukkan wani abu da yake faruwa daga Allah ta'ala yake. Iyawar mutum da sabubba da dabarunsa ba su ne suke tasiri ba, ba asbab ne suke tasiri ba, Allah maɗaukakin al'amarin na Allah ne. To Allah Maɗaukakin sarki yana nanata wannan don ya ladabtar da mu cewa dukkan abu idan ya faru kada mu rinka duba asbab, mu rinka duba qada'u, mu rinka duba al'amarin Allah, cewa Allah ne yake yi. To don ishara ga cewa ita nasarar Farisa akan Rum, wato wannan abu ne wanda yake daga wajen Allah, domin al'amarin nasa ne kafin Farisa su yi galaba akan Rum da bayan ma sun yi galaba a kansu, al'amarin duk na Allah ne. To Allah ta'ala ya ce wa yawma idin, a wannan rana, ranar da Rumawa za su yi galaba akan Farisa, yafrahu almu'minuna bi nasrillah, muminai za su yi farin ciki da nasarar Allah. Wato za su yi farin ciki da nasarar da Allah ya ba ma Rum akan Farisa, ita ce nasrullahi din. Za su yi farin ciki da nasarar Allah saboda abin da ke cikinsa na gaskiyar Alƙur'ani, cewa ai Allah ya faɗa, lillahi ya faɗa fi bid'i wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin. To ran da Rum za su yi galaba akan Farisa, mumine za su yi farin ciki. Farin cikin su saboda na farko daular ahlul kitab sun yi nasara akan daular mushrikai, saboda haka dariyar da aka yi musu yanzu su ne kuma za su yi dariya, domin wanda aka ci nasara a kansa sannan aka zo aka juya hali aka ba shi nasara, wato farin cikinsa ya fi wanda shi kawai nasarar ce ta zo masa daga farko. Wanda da ya faɗi sannan kuma aka zo aka juya wanda ya faɗar da shi ya zamanto shi ne a ƙasa, shi kuma yanzu shi ne a sama, wannan ya fi daɗi. Shi yasa Hausa suke cewa ramuwar gayya ta fi gayya ciwo. To kaga wannan shine ai abin da Allah ya nuna mana kenan. Wa yawma idin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. Don lokacin da zaka tabbatar da nasara Allah ya baka. To wannan shine ɗaya daga cikin dalilan da mu'minai za su yi farin ciki. Na biyu, dalilin da mu'minai za su yi farin ciki cewa abin da Allah ya faɗa ya tabbata gaskiya, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakika ana ba shi labarin gaibu daga Allah, kuma Alƙur'ani gaskiya ne, gashi Allah ya faɗa kuma ya tabbata. Muminai za su yi farin ciki wato da nasara Allah. A fuska ta uku shine abin da riwayoyi suka nuna kan cewa a ranar da za a yi wannan nasarar, to ranar nan ranar fatuhu, ranar sulhun Hudaybiya ne. A ranar sulhun Hudaybiya wanda Allah ta'ala ya ce inna fatahna laka fathan mubina, cewa kamar yadda Allah ya bada nasara akan Rum, to gashi Allah ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasara a sulhun Hudaybiya. Tunda kun san sulhun Hudaybiya duk da ba a yaƙi ba, amma Allah ya kira shi al-fathul mubin, nasara ce. Domin a wata riwayar ta malamai, wata riwaya ta tarihi, ba a ayyana yaushe ne Rum suka yi galaba ba. Waɗansu suka ce a ranar yaƙin Badar ne, waɗansu suka ce a shekara ɗaya kafin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu kuma suka ce a shekarar sulhun Hudaybiya, shekara 6 bayan hijira, wato shekara 5 kafin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan kusan ya dace da abinda tarihin yaƙoƙin da aka yi tsakanin Farisa da Rum suka nuna akan cewar yaƙi na ƙarshe da Hirakl ya yi, yaƙi na ƙarshe da Hirakl ya yi da Farisa shine yaƙin Nenawa, wanda sai da ya danganta, sai da ya abinda kawai ya tsare shi da kaiwa headquarters su shine abin nan ruwa da ya taso a kogin Nahrawan ya hana shi ƙetarewa, da sai ya danganta har ya zuwa ga headquarter Farisa.
Shi Hirakal. To a lokacin ne ya samu nasara a shekara ta 627 bayan haihuwar Annabi, bayan ta kalandar Kirista. Shekara 627, shekara wato 5 kenan kafin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda a lissafin kalanda rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 632 ne. To kaga wannan ya dace da lokacin sulhun Hudaybiya. Sulhun Hudaybiya a shekara ta 6 ne bayan hijira. A shekara ta, kaga shekara biyar ta biyar ɗin da ta biyo baya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, tunda ya rasu a shekara ta 11 bayan hijira, ya cika shekara 10 an shiga ta 11. To saboda haka wannan yana ƙarfafa cewar Rome sun yi galaba akan Farisa a shekarar da aka yi sulhun Hudaybiya. Kuma a shekarar nan ne shi Hirakl ya bar headquartersa daga Hims, dan ya yi bakance kamar yadda tarihi ya nuna cewa in ya ci nasara akan Farisa zai tafi a ƙafa tun daga Faris, tun daga Hims har zuwa Baitul Maqdis. Kuma da ya je Baitul Maqdis, a nan wasiƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo masa. A nan ya ce a kira masa Larabawan Quraysh, aka kira masa Abu Sufyan. A nan cikin tambayoyin da ya yi, ya tambaye shi, shin yana ha'inci in kun yi alkawari da shi? Ya ce a'a, baya ha'inci. Ya ce amma muna cikin yarjejeniya da shi a yanzu, ba mu sani ba ko zai yi ko ba zai ba. Ya ce wannan shine kawai ya dan bashi dama ya dan cusa wata magana. To kaga ya nuna cewar Hirakl haɗuwarsa da Abu Sufyan bayan sulhun Hudaybiya ne, tunda Abu Sufyan ya ce yanzu muna cikin muddar sulhu. Saboda haka wannan yake ƙarfafa cewa galabar da Rome suka ce akan Faris, wanda Alkur'ani ya faɗa, shine wanda aka yi a Amul Hudaybiya, wanda kuma tarihi yake nuna a shekara ta 627 ne. To wannan shine fuska ta uku ta farin cikin muminai da za su cewa a ran da Rome za su yi nasara akan Farisa, a wannan rana muminai suna farin ciki da nasarar Allah, cewa Allah ya ba su nasara, Allah ya sauka musu da inna fatahna laka fathan mubina. Don wannan surar, duk da ba a yaƙi ba, ita ce ta tabbatar ma da musulmi cewa Allah Maɗaukakin sarki haƙiƙa ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasara bayyananna. Yansuru man yasha, Allah yana ba da nasara ga wanda ya so, wato yau ya ba mu waɗannan ko bai ba mu waɗannan, abin a hannunsa yake. Saboda haka wannan zai sa mai nasara kada ya ruɗu da ƙarfinsa, kada ya ruɗu da iyawarsa, kada ya ruɗu da dabararsa. In yau shine, gobe ba shine ba. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka waɗannan ranaku suke, muke jujjuya su tsakanin mutane. Ba tun daga shi Allah ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, al'amarin na Allah ne a gabanin nasara da bayan nasara. Haka zalika wanda kuma ya karye, kada ya yanke ƙauna. Likai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Kada ku yanke ƙauna akan abin da ya kubce muku, kuma kada ku rinka fariya akan abin da ya baku. Kusan cewa lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. An ce Imamu Malik rahmatullahi alaihi da ajalinsa ya sauka, wannan ita ce ƙarshen abin da ya faɗa, lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Da ita ya cika, da ita ya cika, lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Wannan tauhidi ne da ya haɗa kaɗaituwar Allah da tauhidi da ƙaddara. Tauhidi da ƙaddara shine zai sanya ka ba za ka yi fariya da alfahari ba in kana sama, kuma ba za ka yanke ƙauna ka zauna kai ta tagumi ka ga cewa kai ka mutu, ka lalace, ka gama yawo ba idan ka rasa. Saboda Allah Maɗaukakin sarki yana jujjuya abubuwa inda ya so, yansuru man yasha, yana taimakon, yana ba da nasara ga wanda ya so. Wa huwa al-azizur rahim, shine al-aziz, mai buwaya, mai rinjaye, wanda dukkan wanda babu wanda ya isa, babu wanda ya isa ya ije abin da ya nufi. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum, in Allah ya baku nasara babu mai galaba akan ku. Wa in yakhzulkum faman zal ladhi yansurukum min ba'di, in kuma ya ki baku nasara ya tabar da ku, wane ne wannan wanda zai baku nasara ba shi ba? Babu. To shine kun ga sai ya dace ya sifanta kansa da sifar izza jalla wa ala. Kuma ya ce ar-rahim, shi mai jin kai ne. Yana daga cikin jin kansa wato ya ba da izza ga wanda da an kaskantar da shi, ya ji kansa ya ba shi nasara. Da an yi galaba a kansa.
Da ane masa dariyar keta, to cikin rahamarsa sai ya bashi, sai ya ɗaga shi. Duk abin Allah ne. To ya dace, kun ga wannan yana daga cikin wurin da wannan sifofi guda biyu haka suka zo, Allah ya ta maimaita su a cikin suratul Shu'ara. Inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Haka Allah ya ta maimaita ta a cikin wannan sura. Izza da rahama. Izza take sanya, wato mai ishara ce ga ƙarfin Allah da babu abin da zai iya ije masa. In yi nufin yin abu, dole sai yayi, ba wanda ya isa ya fito na fito da shi. Buwaye ne, ba abin da zai buwaye shi, ba wanda zai buwaye shi. To kaga wanda yake da wannan sifar, sai kai tsammanin kama karya tare da shi. To amma kuma Ar-Rahim, mai jin kai ne, tare da izzar tasa kuma yana da rahama, yana da yin ihsani, yana da nufin ihsani. In kuma ya so ihsaninsa ga wanda zai mai ihsani, tunda shi azizu ne, ba wanda ya isa ya hana shi. To saboda haka yin tawassuli da waɗannan sifofi wajen neman rahama ya dace, saboda yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce wa'adallah, wannan alkawari ne na Allah. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan alkawari. La yukhlifu Allahu wa'da, Allah baya saba alkawarinsa, saboda ba zai yiwu Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarya ba. Dan Allah ya saba alkawarinsa, sai ya zamanto Allah ya yi ƙarya kenan, wanda yake kuma mustahili ne. Wanda zai ƙarya ai sai matsoraci. Shi yasa shugaba baya ƙarya. Idan shugaba ya yi ƙarya, to bai cancanta ya zama shugaba ba, bai cancanta ya zama shugaba ba. Saboda duk wanda zai yi ƙarya, to zai yi ƙarya ne don yana jin tsoron wani abu. To shugaba ka bai kamata ya ji tsoron komai ba. Sai dai mu yanzu, saboda yadda shugabancin yake, shugaba yana jin tsoron ƙuri'a, saboda haka wannan sai ya sanya shi ya ƙarya. To amma idan da ya san cewar shi shugaba ne, yana da wannan shekara 4n, duk abin da zai yi ya yi. In an sake zaɓinsa a zaɓe shi, in ba a zaɓe shi ba kar a zaɓe shi, ya dai yi shekara 4nsa. To bai kamata ya ji tsoron kowa ba, ballantana har ya yi ƙarya. Ƙarya ba ta cancanta ga wanda yake shugaba. To shi yasa mustahili ne Allah Maɗaukakin sarki ya alƙawari ya saba alƙawari. Saboda wanda za ka ga ya yi alƙawari ya saba alƙawari, to don tsoro ne ta haɗu da shi. Matsoraci shine yake wannan. Amma wanda yake baya jin tsoro, wanda yake wato mai gaskiya baya jin tsoron ƙarya, ai baya jin tsoron komai, ba zai ƙarya ba, ba zai saba alƙawari ba. Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan alƙawari, wato abin nan da ya faɗa na cewa wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, wannan jumlar alƙawari ce na Allah. Wato Allah ya yi alƙawarin cewa su bayan galabar da aka yi musu za su yi galaba. To wannan alƙawari ne na Allah, kuma Allah baya saba alƙawarinsa. Walakinna aktharan nasi la ya'lamun, amma sai dai mafiya yawan mutane ba sa sanin wannan. Wato ba sa sanin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan alƙawari cewa zai taimaki wanda ya so ya taimake shi, saboda ba su yi imani da saƙon Allah da Allah ya saukar akan manzanninsa ba. Mabiya manzanni su ne kaɗai suka san wannan, amma mafiya yawan mutane ba sa sanin wannan cewar Allah ya yi alkawarin taimakon wanda ya so. Kuma ko sun sani suna mantawa, sai su rinka mu'amala irin mu'amalar wanda bai sani ba. Inda mutum ya san cewa Allah ya yi alkawarin taimakon wanda ya so ya taimake shi, kaga ai ba zai daina ɓata lokacinsa ba wajen neman taimako wajen 'yan dabo, wajen matsafa, wajen bokaye, sai ya nema a wajen Allah. Tunda Allah Maɗaukakin sarki shine yake taimakon wanda ya so, kuma in ya taimaki wanda ya so ɗin nan, shi al'aziz ne, ba wanda ya isa ya ije abin da ya hukunta. Fuska ta biyu ta tafsirin wannan ayar, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, shine ana mu'amalar ya'lamuna ɗin nan mu'amalar fi'lin lazim, wato sai dai mafiya yawan mutane ba su da sani, wato jahilai ne. Mafiya yawan mutane jahilai ne, bi ma'ana jahilai ne da al'amarin Allah, jahilai ne da haƙiƙanin yadda abubuwa suke gudana, wanda kuma wannan shine waƙe. Mafiya yawan mutane a cikin jahilci muke na yanda wato Allah yake gudanar da sha'anin halitta, sha'anin rayuwa. Shi yasa muke ta handan bandan a cikin duhu, shi yasa muke wahalar da kanmu.
Amma idan muka tasirantu da ilimin annabawa, to sai mu fita daga cikin wannan, sai mu huta, mu hutar. To wannan rashin sani shine yake sanya mutane suke kame-kame, suke barin wato abin da yake shine ainihin sababin da yake kawo nasara, su je suna neman ta a wajen wanda yake wato da'ufa talibu wal matlub, mai nema da wanda ake nema daga wajensa duk sun raunana, ba su da abin da za su iya yi. Kuma da yawa mutane za ka ga abin da suke kenan. Shi yasa yanzu a cikin al'ummar mu, al'umma wadda take a cikin karni irin wannan wanda ake ganin kan cewa an yi ci gaba, babu an yi galaba akan camface-camface, amma za ka yi mamakin irin wato yanda matsafa suke abin da suka ga dama tare da waɗanda ake ganin su ne wayayyu, su ne sanannu da digirgirorinsu da mukamansu na gwamnati da ci gabansu da yawace-yawacensu a duniya da karance-karancensu. Amma ka je ka samu wani wanda yake a jahili fitik, wanda kana ganinsa ka ga shaiɗan, amma kaga yana tasarrufi, yana juya su yanda ya so, ya ba su ƙa'idodi, kuma ba za su tsaya akan waɗannan ƙa'idodi. To duk ba wani abu ne ya kawo wannan ba illa walakinna aktharan nasi la ya'lamun, mafiya yawan mutane ba su da sani. Allah ka ba mu sani. To ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, za mu tashi anan insha Allah in Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.